Lamari fa ya ɓaci, lamari ya ɓaci. Shugaban ƙasar Chad fa yana nan yana tura sojoji tafkin Chadi, yana tura sojoji tafkin Chadi, tafkin Chadin Nijar da Najeriya. A yanzu haka ba a san iya dubunnan sojojin Chad da suke wannan yankin ba. Suna nan sai kashin 'yan Boko Haram suke yi, sai kashe 'yan Boko Haram suke yi. Suna nan a yankin Karanga, yankin Gadira, yankin Lelewa, a Kaulawa da kuma yankin su Kaukiri, abin da ya kama har Mar har Shuwara. Ga baki ɗaya sojojin Chadi ne sai kashe 'yan Boko Haram suke yi. A labaran da yake zuwa mana ma, akwai masunta waɗanda suke zuwa kamun kifi wanda alatilas alatilas suke bin dokokin Boko Haram, suke zuwa suna kama kifi a wannan gurin, wanda Zulum ya je mai da garuruwansu a kusa da tafkin Chadi. Bai karɓi tafkin Chadi ba, ya mai da garuruwansu irin su Abadan, su Damasa, irin su Doron Baga, su Baga da sauran garuruwan nan. Alatila suke zuwa, alatila suke zuwa su bi umarnin Boko Haram, su ɗauke su kai su cikin tafkin Chadi su kama kifi. Yanzu an kashe waɗanda ba su ji ba su gani ba, wanda Zulum da sa hannunka, da sa hannunka. Shi yasa da muna gaya muku, muna ce muku cewa Zulum ɗan Boko Haram ne, Zulum ɗan Boko Haram ne, ba kwa yadda. Yanzu gashi bai karɓi tafkin Chadi ba, ya mai da garuruwa na tafkin Chadi. Alatila suke bin umarnin Boko Haram, alatila suke bin umarnin Boko Haram. Yanzu sun shiga suna kamun kifi, ba a san adadin wanda aka kashe ba, wanda ba ji ba su gani ba, 'yan masunta. Yanzu gwamnatin Chadi ta ɗauko kashe 'yan Boko Haram kaɗai. Yanzu Jukkunawa da suke zuwa kamun kifi, da Jukkunawa da Nufawa na yankin Kaduna wanda suke zuwa kamun kifi yankin tafkin Chadi ɓarayin Nijar, yanzu ana maganar an kashe sama da 1000 wanda ba 'yan Boko Haram bane, masunta ne wanda suke zuwa kamun kifi. Ɓangaren Lelewa, ɓangaren Gadira, ɓangaren Karanga, ɓangaren tafkin Chadin Nijar, gabaki ɗaya yanzu sojojin Chadi ne suke ta bama wuta. Shugaban ƙasar Chadi ya bada umarnin kwana 25, baya buƙatar ya ga 'yan Boko Haram tsakanin yankin tafkin Chadin Nijar da yankin tafkin Chadin Najeriya da yankin tafkin Chadin sa. Daman yankin tafkin Chadin nasa a tsaftace yake, babu inda 'yan Boko Haram suka karɓa. Yanzu gashi nan ragargazar Boko Haram yake yi ta sama da ta ƙasa da ta ruwa. Su kuma idan suka shiga, daman ba Hausa suke ji ba, ba Hausa bane, kuma ba 'yan Najeriya bane, ba 'yan Nijar bane, ba 'yan Najeriya bane. In dai suka ga mutum a wannan gurin, ba ruwansu da masunci, ba ruwansu da 'yan Boko Haram, kashewa suke. Sun kashe 'yan Boko Haram sun fi 1000 zuwa 2000 a wannan gurin. Sun kashe masunta, masunta ba a san iya adadin wanda suka kashe ba. A yanzu haka yankin Nijar, waɗanda suke masunta, waɗanda suke takawa da kafa, wanda suka tsira, ba a san iya adadin wanda suke karɓan magani a asibitin Bosso da Difa da Gegima ba, ba a san adadi ba. Yanzu me ya kawo irin wannan abun? Idan kuka san cewa guri babu lafiya, me za ku mai da talakawa? Ba ku ba su kuɗi ba, ba ku ba su abinci ba, ba ku tsaftace musu. Wa'annan 'yan daudin sojojin Najeriya ne za su kare ku? Wa'annan 'yan daudin sojojin Najeriya ne za su kare ku? Yanzu ga shugaban ƙasar Chadi ya haukace, baya buƙatar Boko Haram a tafkin Chadi, baya buƙatar ya ga 'yan Boko Haram a tafkin Chadi, kuma ya bada kwana 25 sai ya tsaftace tafkin Chadi, amma fa shi kaɗai. Najeriya tana kallo, Nijar tana kallo, sun bai shi shi kaɗai sai fatattaka su yake. Ina laifin ku tashi kuma ku taimaka? Ina laifin yankin sojojin Nijar kuma ku kutsa ku je ku yanki, ku karɓi Gadira, ku karɓi Karanga, ku karɓi sauran garuruwan tafkin Chadi? Ina laifin sojojin Najeriya kuma ku kutsa yankin Damar Masara da yankin Marishuwaran Madayi, kuma ku kutsa ku je ku karɓa mana? A'a, kun rabu da shi shi kaɗai. To wallahi zai iya, wallahi wannan ɓarayin zai iya. Wannan karan ya ɗau alƙawarin sai ya kori 'yan Boko Haram a yankin tafkin Chadi, kuma wallahi sai kun ji kunya, wallahi sai kun ji kunya, sai kun ji kunya wallahi. Yanzu gashi nan kashewa ake yi. Ni ba kashe Boko Haram din ne ya bani haushi ba, masunta waɗanda suke zuwa daga Hadeja da waɗanda suke zuwa daga Kaduna, Jukkunawa, da waɗanda suke zuwa alatilas saboda wahala da talauci ya sa suna zuwa su bi umarnin Boko Haram din fa, su ɗauke su kai su kama kifi. Su ma yanzu ba a bambancewa, kashewa suke yi. Yanzu sojojin Chadi sun haukace yadda kuka san tururuwa, yadda kuka san zuma, yadda kuka san mai, sun lulluɓe yankin tafkin Chadi kawai. Kisan 'yan durin uwa suke yi, shegu. Kisan makiya Allah, makiya Annabi suke yi kawai. Kisan azzalumai suke yi waɗanda suka sama da shekara 15 da sa hannun 'yan daudin gwamnatin sojojin Najeriya da kuma gwamnatin Najeriya, da sa hannun su aka ajiye su a wannan gurin. Yanzu gwamnatin Chadi ta ɗauko kakkaɓe su ga baki ɗaya. Allah tsine muku shugabannin Najeriya, Allah tsine muku shugabannin Maiduguri, Allah tsine muku, ku ne 'yan Boko Haram ɗin. To yanzu gashi nan An je an taɓo gidan rina. Yanzu aka fara gaji ana zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya ana cewa su dakata. To wannan karan ya ce ba zai dakata ba sai ya kawo ƙarshen tafkin Chadi, sai ya tsince wa'annan 'yan ta'addan masu kashe musulmai, masu kashe danginsu da 'yan uwansu, masu jawa addinin Musulunci baƙin jini, masu amfani da addinin Musulunci ana tsanar addinin Musulunci. Ya ce sai ya ƙarshen su. To yanzu ga 'yan Najeriya, wasu daga 'yan Najeriya suna kawo Majalisar Ɗinkin Duniya suna cewa su dakata. Shi kuma ya ɗau alƙawarin kisan sojojinsa da aka yi da kisan mutanensa da aka yi, sai ya rore su ga baki ɗaya. To yanzu yana ne yana hauka. Yanzu duk wanda suka san cewa Jukkunawa ne, da wanda suka san cewa Nufawa ne, da wanda suka san Hausawansu suna zuwa yankin tafkin Chadin Nijar suna kamun kifi, da wanda suke zuwa yankin tafkin Chadin Najeriya suna kama kifi, to su je su tuntube su. Sojin Chadi ba sa bambancewa, kisa kawai suke yi. Ubangiji Allah ya rantse da girma Allah, 'yan Najeriya idan ba ku, 'yan arewa idan ba ku nema kanku mafita ba, na rantse da Allah 'yan ta'adda za su kashe ku, kuma 'yan daudun sojojin Najeriya su kashe ku. Na rantse da girma Allah, 'yan arewa idan ba ku tashi kun nema kanku mafita ba, 'yan ta'adda za su kashe ku, kuma 'yan daudun sojojin Najeriya ma su kama hanya su kashe ku. Jama'a, 'yan daudun sojojin Najeriya sun kasa kai, sun ƙara kai wasu manya-manyan hare-hare a wasu ƙauyuka, a wani ƙauye a jihar Neja. A jihar Neja sun ƙara tayar da ƙauye wanda a yanzu ana tunanin babu wanda ya fita a wannan ƙauyen. A Gusasu, a ƙaramar hukumar Shiroro da ke jihar Neja. A yanzu maganar da yake gaya muku kenan, sun ƙara zuwa sun yi barin wuta a wannan yankin, sun kashe mutanen garin, wai da sunan suna neman 'yan ta'adda ko kuma sun bi 'yan ta'adda. Mu shi kenan a haka za mu tsaya? A ta'addancin ba mu iya ba, a sojojin namu ba mu iya ba. Ka rasa waye zai kare ka, ka rasa wa zai kashe ka. Wanda kake tunanin shi zai kare ka kuma shi yake kashe ka. Ka rasa ina zaka kama kai dan arewa. Yanzu gashi nan sun ƙara zuwa sun ƙara yin barin wuta. Shekaran jiya sun je sun yi a Yobe, suka zo suka ƙara yi a Maiduguri, suka zo suka dinga yi a koda yaushe. Ko da yaushe idan annoba ta tashi, maimakon mu tashi bi ta mu nema kan mafita, a mahukuntan zaka ji suna cewa ai gwara da aka yi haka, yan ta'adda ne a gurin. Me amfanin sojojin? Me amfanin kayan yaƙin? Me amfanin iyawan naku? Ku yanzu ko a tsarin yaƙin duniya da ake yi ba ku iya ɗaukan setup, ba ku iya ɗaukan yanda ƙasa kaza ta bi kaza, ta cire kaza, ta cire yan ta'adda kaza, ta bar yan gari kaza, ba ku iya wannan. Sai ka rasa sojojin Najeriya ina hankalinsu yake, ko kuma kwakwalwarsu ta kifi ce. Yanzu ga sun kai hari jihar Neja, sun tayar da Shiroro, sun tayar da Shiroro a gusan nayi ake cewa ko ina. Wani irin da mi za mu ji ne? Shikenan mu a haka za mu ƙara yan arewa, kuma duk bala'in masifa baya faruwa a yankin Niger Delta inda yan ta'addan Biafra suke, ba zai taɓa faruwa ba. Baya faruwa a kudancin Najeriya sai a arewaci. Kai dai talakan Najeriya, yan ta'adda ba su barka ba, Boko Haram din ba su barka ba, kuma sojojin Najeriya da kake ganin za su kare ka ba, su ba su barka ba. To kawai ku fito ku kashe kowa da kowa ku huta. Ku fito ku ɗauki makamai ku kashe kowa da kowa, ku shafa arewan ta zama fili ku huta, hankalinku ya kwanta. Allah ya isan mu. Sun ƙara kai hari jihar Neja, sun ƙara kashe ƙauyuka wanda ba su ji ba su gani ba. Yan daudun sojojin Najeriya, yan daudu, Allah tsi.
Na shiga Zaria wannan satin, na ga wani abu na rasa dalilin shi. Kila ina cikin wata mota da ba saba ganin irin ta ba sosai sosai, ko suna ganin wanda yake cikin ta kamar mai hali ne. Hanya za ka wuce, ba su san ka ba, ba su san wane ne a ciki ba, amma talaka da ya sai ya taso a guje yana gaishe ka, kuma ya san ba tsayawa za ka yi ku gaisa ba, ba kuɗi za ka jefo masa ba. Mutuwan zuciyan ta kai wai kana aikin ka za ka bari ka je kana gaida mai kuɗi don kaga mota mai kyau. Wallahi abin da aka yi ta mun kenan. Ba su san ni ba, ba wai sun ganni ba ne balle in ce malamin su suke gaidawa. Ba su san waye cikin motar ba, ɗan tinted ce ma ina zato. Amma dai kawai tunda babba ne bari mu gaishe shi. Kawai mutuwar zuciyan ta kai duk wani mai kuɗi, ko ta yankan kai ya samo kuɗin, ko ta wace hanya ne, ko ta ƙwayoyi ne, me ake cewa cocaine ne da sauransu, ko ta damfara ne, ko ta wace hanya ce, tunda dai yana da kuɗi, to za mu taso a guje mu yi mashi yallaɓai ranka ya daɗe. Ko da ba za mu amfana da komai ba, ba tsayawa zai iya baku kuɗin nasa ba, ko gaishe kuma ba zai tsaya, wani ma ko amsa gaisuwan ba zai yi ba, ƙara ma girman kai zai yi. Dan me za ka tsaya ɓata lokacinka kana gaida ɓarawo? Haba jama'a, kana kaman kana nuna masa cewan fa mun gode da abin da kake yi, ka ci gaba. Abin da fa ake yi kenan fa. Gaskiya al'umma talaka, wai ni na taɓa faɗi ran nan ko Na ce ƙwaƙwalwan talakan Najeriya muhaddar ne, muhaddar ne, ya kai level ɗin da ba ma zai iya tashi ya gane haƙƙinsa ya nema ba. An ba shi haƙƙi ma yana jin an masa alfarma, an masa wajibi, haƙƙinsa na wajibi, yana jin alfarma aka yi masa. Muhaddar ne ya kai.